Rasha, babbar ƙasa daga su yankin Soviet Union. Kamar yadda kuka ji asalin tarihin NATO, yanzu za ku ji asalin tarihin Soviet Union, kuma da dalilin da yasa Rasha ba za ta taɓa barin Ukraine ta shiga ƙungiyar NATO ba. Vladimir Lenin, he is the founder of USSR, known as Soviet Union. Kun ga kenan tun kafin NATO dama akwai Soviet Union, su ne ake kiransu da USSR in brackets. Vladimir Lenin shine ya jagoranci Soviet Union lokacin, shine chairman ɗinta. He is a Russian lawyer who served as the first chairman na Soviet Union. Kun ga kenan tun kafin yaƙin duniya na biyu, kafin Adolf Hitler ya maida wasu marayu. Soviet Union tana da ƙasashe kamar guda 15, amma na farko su ne, bari ku ji su: Armenia, Russia, Belarus, Ukraine, Kazakhstan. Wannan su ne guda biyar daga cikin 15 ɗin, ba sai na lissafa muku su duka ba. To su ne suka haɗu suka zama Soviet Union. Kuma babbar ƙasar da ta kowace girma a cikinsu ita ce Russia. Kuma Russia na da manyan makaman da duka waɗannan ƙasashen ba su da su. Ga ƙarfin soji. Kun ga kenan Ukraine tana ɗaya daga cikin manyan ƙasashe na cikin Soviet Union. Idan aka ce ta yi joining NATO, kun ga akwai babban matsala. Shikenan sirrika za su na fita, domin sun san ƙungiyarsu ta Soviet Union tuntuni dama. Kun ga kenan lokacin karya Rasha yayi, da kuma Rasha ba za ta taɓa barin haka ya faru ba. Sorry, ma da kuwa part 3 zan samu kushi a YouTube channel ɗina. Thank you, sai kun zo.